Kamar yadda aka saba ma yau insha Allahu za a ba da wannan tallafi na naira 20,000 20,000 ga mace 250 da suka yi sa'a a cikin wannan program na wannan na Madawaki Ward. Da ikon Allah za a gabatar da shi kamar yadda aka saba, kuma muna godiya da dukkan gudunmuwa da mai girma kwamishina Injiniya Ahmad Garba yadda yake bamu. A duk inda muka shirya irin wannan program yana tallafa muna, yana jajircewa ya ga an yi wannan abu cikin ikon Allah da ya shi.
Godiya zai yi ta musamman ga maɗaukin nauyin wannan foundation, wato Injiniya Garba Ahmad Yandi, akan hoɓɓasa da ƙoƙarin da yake yi da al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suka ba da cikakken gudunmuwa wurin ganin jam'iyyar PDP ta yi nasara a zaɓen 2023. Babu shakka duk ɗan jam'iyyar PDP, tun daga shugaban jam'iyya na jiha har sauran EXCO na ward ward, suna bugun gaba, suna alfahari da irin abubuwan alkhairi da mai girma kwamishina yake yi. Tsakani da Allah, mu a jiha ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, sai dai mu ce alhamdulillahi, muna san barka da samun Ahmad Yandi a wannan gari da ma jiha baki ɗaya.
Da wannan tallafi da za a bayarwa, mace ba ta rena shi kaɗan, za ta iya miƙawa ta yi wata 'yar sana'a wadda za ta ci da kanta gaba kuma ta ci da iyalin ta gaba. Muna fata Allah ya saka mashi da alheri. A kullum inda na tashi zan jawabi, ina kira ga 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan kwangila da suka amfana da wannan gwamnati da ku hito ku ba da irin kalar taku gudunmuwa domin kawo ci gaba ga jihar mu ta Zamfara, ga yankunanmu da ƙaramar hukumar mulkinmu.
Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Kuma mai girma kwamishina da kai ka raya siyasa kuma ka taimaki siyasar jam'iyyar PDP. Kuma mu a matsayin mu jam'iyya mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Wanda ya kawo wannan lokaci da muka zo za mu kaddamar da wanga tallafi da mai girma kwamishina ya ba mu a Madawaki Ward. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara darajar mai girma kwamishina, Allah ya taimaki gwamnan jihar Zamfara, Allah ya taimaki mai girma ciyaman na Gusau Local Government, Allah Ubangiji ya taimaki mai girma mamanmu Hajiya Kulun Masta, Allah ya taimaki mai girma ciyaman na fati na Gusau Local Government, na ciyaman na fati Madawaki Ward, Allah ya taimaki kansilan mu. Muna ma al'ummar musulmi murna da godiya. Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wataala ya nuna muna wannan rana. Ina sa ran ita ce rana ta uku wadda ni nake lissafi wadda mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Zamfara wanda ya muna tallafi daban-daban a yankin mu na Madawaki. Muna godiya ga kwamishina, Allah ya saka mana alheri. Ya ba mu turame, ya ba mu hatsi, ya ba mu kuɗi, yannan kuma ga wasu kuɗi akalla mutum 250 za su amfana da 20,000 20,000. Muna godiya ga kwamishina, Allah ya saka mai da alheri. Muna godiya ga manyan baƙinmu da suka halarci wannan taro, kuma muna ba da nasiha ga mutanenmu na yankin Madawaki don Allah su rinka koyi da kwamishina irin abubuwan da yake yi. Ba yankin Madawaki yake ba, amma tallafin da ya kawo muna Madawaki, ya muna ɗaya, ya muna biyu, ya muna uku, ya muna tallafi daban-daban. Muna godiya, Allah ya saka mai da alheri.
Hajiya Samira Abdullahi, ga wannan saƙo daga Injiniya Ahmad Garba Yandi Foundation for Women Empowerment Program. Allah ya sa albarka.
Arziki jinin arziki.
Injiniya Ahmad Garba Yandi gwani.
Hannunka buɗe kyauta gare ka gwarzon mu mai farar zuciya. Ka ba mu ɗazu ka ƙara ba mu sai mai gidan mu ɗan zamani.
Haka. Ha. Mai tabula ka samun kiɗa na.
Ɗan arziki jinin arziki.
A tsakanin mu da shi da Gunna.
Ɗan arziki jinin arziki.
Domin ya bani gun zama dan na zauna.
Girma da kwarjini naka ne.
Injiniya Ahmad Garba yandi nufina.
Ɗan arziki jinin arziki.
Amanar gwamna na Zamfara kenan.
Girma da